Kai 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 kai, tsaya tsaya tsaya. An gidan uban waye kai? Uban ka waye a nan garin? Ban hana ku zube mun shara nan ba. In ka kuma zuwa da sauran da kuma da kuke tara ma ƙofar gida, kuma ku ji inda daɗi.
Kai ba ni sharan nan magani.
Ai ƙarya kace fa, wallahi wallahi ƙarya. Mu rashin kunya ba a nan muke ba, sai muke can dawo muke da 'ya'yan arna, ba kai dan kusu ku ba mu ba.
Sharan nan fa sai ta sauka tun da ta zo.
Shara baka saka sai ka mai can gidan ku ka je ka
Kuma daga yau yaro ya daina zuwa, ni zan dinga ɗauko ta da kaina ina kawo ta nan.
To ta
ganin hanjin mutum a zuba a ƙasa.
Sau nawa mu da muke fahimta da can ne ai kata kata.
Shi yasa na ce kawai abubuwan nan duk da suke faruwa na yarinyar nan, tunda kaga ku kuna da halaka ga zumunci, kar ya samu matsala. Ka matsa sai an yi, ni na haƙura.
Na san kin gama makaranta, ko kina da wani gwani ko tsayayye a harkar neman ki. Karki mamaki idan na yi ba da hankalinki da irin tarbiyyar da iyayenki suka baki da kulawa da suka baki, domin na san in Allah da ƙwarya ta samu abokin guri. Amma fa sai kin amince, Salma.
Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan masa. Kuma har kullum ba abin da ake so da ɗan adam irin ikilasi a rayuwa. Shi sha'anin aure sai ka san wa za ka aura, kuma ke kin san wa za ki aura, don zama ne na dindindin.
Mutumin ki fa yayi kamu. Na zo wucewa ran nan in gaya miki na gan shi, sai na yi maza na raɓe, duk ina jin abin da suke faɗa.